Happy birthday Izala. Happy birthday Sunna. Happy birthday Izala. Happy birthday Sunna.
Izala sunna ce?
Ban gane ba dakta, me kake so ka ce?
Yaushe dan izala ya zama da sunna? Yaushe? Sunna ta sane shi kadai?
Ahalus sunna ne mana, dan izala ahalus sunna ne.
Kenan duk wanda ba dan izala ba shi ba ahli sunna bane?
Kwarai kuwa, mu kam a Najeriya da ka ce ahalus sunna to dan izala ake nufi.
A nan ƙasar mun aka ce ahli sunna wani nufin dan izala. Ko ba ka suke nufi bane?
Dan ɗariƙa mushiriki ne, dan bid'a. Dan shi'a kai gwara ma arne da shi. Ɗan ba ruwanmu wanda ba shi ɗariƙa, ba shi izala, ba shi shi'a, arnan banza. Yau ba gwan makafiri da shi ba. Mu kaɗai ne ahalus sunna.
Ku bambance tsakanin ƙungiya da sunna.
To wai kai kana nufin ƙungiyar ba ta da alaƙa da sunna ko me?
Ƙungiya ƙungiya ce, sunna sunna ce.
Oh, haka abin yake?
Amma nan duk aka je magana suna cewa dan izala.
Wai kana so ka gaya mana ba annabi ne ya ce a kafa ƙungiyar izalan ba, kawai wasu ƙatti ne suka tattare suka ƙirƙire ta?
Yaushe aka kafa ta? Yaushe aka kafa ta?
Kuma mu gashi ma shekaran jiya muke murna cikarta shekara 48 da kafawa. Ai mu ca muke annabi ne ya ce a kafa ƙungiya mai suna izala, ashe ba annabi ne ya ce ba.
Yaushe aka ba izalar?
Ranar 12 ga watan uku shekara ta 1978 aka ƙirƙiro ta a filin ƙwallon garin Jos. Sama'ila Idris tsohon soja da Abubakar Gumi su ne suka ƙirƙiro ta suka raɗa mata suna.
Sheikh Abubakar Gumi da kuke kiransa Ahlus Sunna, lokacin da ya shekara wajen 20 ko 30 yana karanta, akwai izala ne ma lokacin? Da sunan izala ya karantar?
Subhanallah, dakta kana ainihin adawa da sunna, za mu ainihin fitar da kai daga musulunci yanzu yanzu.
To ku fara fitar da shi.
Kai, wannan duk yadda aka yi ya an so kwangilar rusa sunna. Ya an so kwangilar rusa sunna. Malam Hassanul Faida, don Allah zo ka gaya masa ainihin sunnoni da ci gaban da ƙungiyar Izala ta kawo wa addinin musulunci a wannan ƙasa. Gaya masa ya ji.
Ga kaɗan daga cikin nasarorin da ƙungiyar Izala ta samu a wayannan shekaru 48 ɗin da ta shafe tana yaɗa manufofinta da da'awoyinta. A cikin nasarorin akwai koyar da kafirta musulmi, akwai faɗin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar kowa, siyasa ta fi sallah, faɗin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da albarka, ba sa son taimakon Annabi, kwatanta haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da haihuwar dabbobi, a'udhu billahi, dangantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kwarkwata, nasabtawa Annabi sallallahu alaihi wasallam fitsari a tsaye, jinginawa Annabi sallallahu alaihi wasallam zagi, faɗin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na kuskure, faɗin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, kai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wuta, faɗin cewa kashi ya fi murnar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam wato maulidi, zagin wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, samun ƙungiyar ta'addanci, ƙungiyar Boko Haram da dai sauransu. Kaɗan kenan daga cikin nasarorin da wannan ƙungiya ta samu a wayannan shekaru 48 ɗin da ta shafe tana gudanar da da'awanta.
Kai, wannan kai ma Hassanu duk yanda aka yi kai ma ɗan kwangilar Yahudawa ne. Bari in nemo malamin sunna domin ya faɗa mana nasarorin da wannan ƙungiya ta ahli sunna wal jama'a ta kawo. Malam Afakallahu, tafaddal mashkura.
Rashin kunya ahlus sunna, fitsara ahlus sunna, rashin tarbiyya ahlus sunna, rashin ganin darajar ilimi ahlus sunna, rashin ganin darajar malami ahlus sunna, munafunci ahlus sunna, bita da kulli ahlus sunna.
Kana nufin izala ce ta kawo rashin tarbiyya kenan?
Wannan haka ne. Yawwa.
Kai Afakallahu, anya kuwa?
Haka ne, duk abin da na faɗa kar ka tsaya ma ka ce da kan wai ni shiga cikin magana da ka je ka bincika kafin ka zo ka yi magana. Ahlus sunna fitsararru ne, ba su da kunya, ba su da kunya, ba su da ganin darajar malami, ba su da ganin darajar ilimi, ba san darajar ta ba.
Tab. To Allah shi kyauta. Dakta, na dawo gare ka. Amma dai ƙungiyar nan ta izala tun da ta zo zuwa yau, biɗa take rusawa tana tsaye da sunna, ba sa raba kan musulmai ko?
Suna raba kan al'umma. Sun tara jahilai wai suna shugabanninsu, suna tara kan al'umma da jahilci.
A kasuwa ku raba masallaci, a tasha ku raba masallaci, a ma'aikata ku raba masallaci, a jami'a ku raba masallaci, a anguwa ku raba masallaci, a kasuwa ku raba masallaci. Duk fa wannan shegiyar aƙidar ne da wai ba za su bi wani sallah ba sai dan ƙungiyar su. Duk wani shegiyar musiba ce ta jawo wani ba wani abu ne ita ce. Ku ne abun ƙyama, amma kuke kyaman mutane. Ku ne abun ƙyama saboda ba ku san sunnan ba, ba ku aiki da ita. Ku ne ya kamata a kyamace ku, amma kun raba kan al'umma.
To amma kuma kaga yanzu matasanmu izalan nan ita suke kallo a matsayin ƙololuwar wayewar addini.
Allah ya sauwaka, abun ba wayewa a ciki.
Ni ɗin nan na san wanda wallahi tallahi nono ya je a nan kasuwan, ya zo ya siya sabuwar kasuwa, ya je sa mamansa, ya ce mata, mama, ta ce ga nonon ki da na sha. Ya sayo ƙwarya ɗaya sai ya kawo mata. Ta ce wane? Ya ce na sunan shi Abdullahi. Ce Abdullahi, ce na yanzu wannan shine kabiya? Ya ce to zo, wannan nonon ni wannan nono na kila ma na saniya ko ta dabba, abin da nake roƙon ka, ka bani nono na tsotso ɗaya tak, shi nake so ka biya ni. Eh, guda ɗaya tak wanda ka tsotsa ƙwaya ɗaya. Wannan kan ai dabba ce, ni dabba ce? Nono na za ka kawo mu. Daga nan sai ta sa hannu a ka, ta ce ga wane ya zo ya mata kaza. Ta ce kai ni da kai Allah ya sa kuma Allah ya tsine maka albarka. A Adamawa Taraba na ji akwai wanda sai rago tiƙeƙe kai baban sai ce a kai saba, ai ragon ka ranan 7 ga haihuwanka mun ci a waliman suna, addu'an suna ka, wannan ragon zaka biya ni, wannan ragon ba nawa ba ne, wannan naka ne, ka yanka ma ɗanka. Shi ma dai to da yawan su akwai suka yi wannan, ba ɗaya ba. Duk wanda ya san garin da aka yi, duk wanda shekarun suka nuna, wallahi ya san yan izala da yawa sun sayi nono, wasu maza, wasu mata, wasu kuma sun kai ma iyayensu maza zalla, wasu kuma ba su yi ba, amma dai kafirai ne. Taron suna kafirci nawa jama'a? Shan rubutu kafirci. Ɗaura laya suna Allah kafirci. Durƙusa wa iyaye ko surakane ko wasu malamai kafirci. Ana ji da kyau? Yankan musulmi ma kafirci, sallan musulmi ma kafirci, azumin musulmi ma kafirci, zakkansa kafirci, aikin hajjinsa kafirci, la ilaha illallah sa ma kafira ce, salatinsa ma kafira ce, mu je mana, istighfarinsa kafira ce, hailalansa ma kafira ce. Kar a bi shi sallah. Wannan shi ya fara dawa kai.
Mu kaɗai ga mu musulmai, ga musulmi da Kirista ya kamata mu taru mu yaki ɗan ɗariƙo waɗanda ne suka dulmuyar da addini tun zuwan tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
To a'a, kai, in aka ce maka mutum dan iska ne, baya da zaka yi da shi. Wala iskanci ne kawai, a iskanci ne, a kai iskanci ne, a kai malam iskanci ne, a kai wannan kai, a malam iskanci ne, da Allah iskanci ne wannan, kai kai kai, a kai wala iskanci ne, a ba magana ce ta ilimi ba, iskanci ne wala, wannan dan iska ne kawai.